Cewa sai ka koma inda kake, to kai baka san Allah ba sai a Ramadana. Man kana ya'budu Allah fi Ramadan fa inna Ramadana qad inqada wa madha, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda ke bautawa Allah a Ramadana kaɗai, shi bai san Allah ba, bai san ana zuwa sallar jam'i ba sai a Ramadana, bai san ana azumi ba sai a Ramadana, bai san ana sallah ba sai a Ramadana, bai san ana itikafi ba sai a Ramadana, bai san ana ciyawa ba sai a Ramadana, bai san ana halartar darasin karatu ba sai a Ramadana. Da haka Ramadana da ya wuce duk ya wuce masa da waɗannan. Shi da azumi sai na wata Ramadana, shi da sallah a jam'i sai abin da hali yayi, shi da ciyarwa sai an gani, shi da halartar darasin ilimi sai wani Ramadana. Yanzu zai karkada Qur'anin sai nannaɗe shi ya aje shi, sai wata shekaran Allah ya kai mu an fara tafsiri, sai ya ɗauko shi ya karkaɗe masa ƙura, ya ce to watan Qur'ani ya zo, watan koma ga Allah ya zo. Shi Ramadana so ake buɗe maka ƙofa, ya maka gyara, la'allakum tattaquna, ya ɗora ka akan abin da bayan Ramadana za a ga tasirinsa, a ga cewa kai, lalle Ramadanan nan ya ma Alhaji wane ko malam wane ko wane tasiri. Halin da aka san shi da shi marasa kyau yanzu duk sun ragu, halin da aka san da ba shi da shi masu kyau yanzu duk sun ƙaru, saboda Ramadana ya masa tasiri. La'allakum tattaquna. Hikimar ɗora muku azumin Ramadana domin